To masha Allah, masu sauraro, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Borno da Togo da Kaduna duka, Kaduna ma an ƙara maimaito ta ma, da Zaria da Potiskum da Yobe da Adamawa da kuma unguwar Kwaciri ta Tudun Fulani, Universal taku gida gida. Gashi Allah ya ƙara kawo ni tare da bazawara mai duka, inda muka ji aurenta na shida. Wannan bamu ji rago ba mu ji dai kin ɗan shasha duka ba dai, amma a baya dai an ɗan shasha. To mun ji aure na shida ya ƙare, kin dawo gida. To wace waina kuma aka ci gaba da toyawa?
Assalamu alaikum. To sai da na ce miki a wancan ƙarshen maganar mu, na ce miki na tafi kenan zan ɗeba kaya da daddare ba. To sai na je na zan ɗeba kayana. To ina zaune a ƙaramin ɗakin nan na yara. Sai gashi nan. Na ji karan babur, sai aka bubbuga gida, sai na ce na je na buɗe, shine ya zo. Ya zo ya shiga da kuka.
Kuka kuma?
Eh, ya fara kuka. Wui wui, kuka tsakanin shi da Allah yake, ni ba sai na fara kuka. Sai dukan mu muna ta kuka. Yace shi yana so na, amma shi ya rasa wani abun, wai menene? Shi yana ta dai kuka haka, yace amma shi gaskiya yanzu ya dada ni.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Yanzu za mu sake da auren mu. Sai na ce mishi to shikenan, ba matsala, aiki sana ma bamu gaya kowa ba, sai maman mu ne kawai ta sani ko. To sai aka yi rufa rufa, sai aka sake dawo da auren, ba wanda ya sani, shi ma ƴan uwansa ba wanda ya sani, ni shi daga shi sai shi. Gara ni ma na faɗa mama na, kin gane? Sai na ce mishi to yanzu abin da za a yi, mu je mu samu maman mu, tunda ba mu garba ne dama. Sai ya ce to rufe gidan, na hijabi na, na rufe gidan, muka je muka samu maman mu, da ta bata uri, ta ce to ita ai bata ce komai ba, tunda dai kana son ta, ni ma fa na aiwu yaran nan, yadda ka damu ka zo gidan nan ba dare ba rana ba safe, yasa ni na ƙyale akai auren nan. Amma ni yanzu ba abin da zan ce, tunda kuna son junan ku, ai ni ma na fi so in ga yata a gidan miji, ai ni ma ta damun ba so nake yi ba. Kin ga sai aka da aure, sai na sake dawo, kin gane? Da sake dawowa, amma kuma a labarin baya na ga miki cewa ya ja zaga ya karɓi kuɗin watan shi 6 a wancan gidan ko, ai canza gida muka yi. Eh, sai aka nemo wani gida kuma sai muka canza. Amma gaskiya ni ban sake yin kayan ɗaki ba, tunda na riga wannan mijin yaya ta ɗebe. To sai kawai yar ƙaramin katifa na na bar shi a ciki, shikenan, sai yan kayan falo na dai, amma ba kujeru gaskiya. To sai muka dawo da auren haka. To duk wanda ya zo ma irin kawaye na sai ce ina kujeru na, nace ni kujeru ne bai min ba, na canza. Kuma kin ga ciki ba wai lalle ne kowa sai ka sa shi cikin ɗakin ka ba. To haka dai muka je ci gaba da zama, ana dai tafiya. To abubuwa fa ba su canza ba, wancan matsalolin ba su canza ba.
Wanne daga ciki?
Wanda dai suke ta faruwa.
Wanda suka faru na baya da nan ƙara dawowa suka yi?
Sai matsaloli dai sai suka ƙara dawowa. Ba shi ba zaman lafiya, ga kuma ba lafiya. In rashin lafiya ta zo ta guri na, sai ta koma ta gurin shi.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
Irin dai wancan.
Irin dai wancan. To dai haka dai ba wanda muka faɗa a duk duniyan nan, daga ni sai shi, kuma ba mu faɗa wa kowa ba. Amma kuma daga baya da ya zo abin kamar shi ma ya fara min wulakanci. Kawai akwai waliyi na, shi mijin yayana ke yayata kenan, shine matsayin waliyi na dama a auren. Sai na kira shi a waya, sai na fara gaya mishi, ya ce to maganan ba zai ta waya ba, bara zai zo gidana. Sai na ce mishi to, sai na kwatanta mishi gidan da muka koma. Kin ga na ce miki an canza gida. Sai na kwatanta mishi, sai ya zo, sai nake karanta masa, sai ya ce to, sai ya kira shi a waya, ya ce in yana kusa ya zo. Sai ya zo, suka zauna, sai suka yi magana. Ya ce to shi dai wannan matsala ne shi bai san shi ba, amma shi kuma wannan ma da ke faruwa tsakanin mu ma na faɗa faɗa, ya ce wallahi shi ma ya rasa matsala. Sai ya ce to dai ku tsaya dai da addu'a, in ji mijin yayata, tunda dai gashi nan abubuwa suke ta faruwa. To irin sai again kuma matsala na biyu da ya kuma faruwa akan kuɗi ne. Sai ya zo bani shawara cewa da ni ai na faɗa miki tun a baya ni ina harkan kayana.
Atamfofi, leshika, shadduna, ina siya ina tura gida, ba na faɗa miki ba?
Haka ne.
To sai ya zo bani shawara, ya ce mini akwai wani business da za a yi, shi ma na shaddodi ne, in siya a aiki da sauransu, sai haɗa da wani ya dinga siya. Na ce to ba matsala, nawa za a kashe? Sai ya faɗa min ga kuɗin da za a kashe har kuɗin aiki. Sai na ce to shikenan. Na ya ce ma na bashi, na ce to a ji a jira. Aka jira, aka yi komai, aka yi na farko, aka ji daɗi, aka siyar da kaya, aka samo riba, aka waye. Muka kuma yi na biyu, sai mutumin da muke tura mishi kaya sai ya ce a bar kayan nan yanzu, na gurin shi bai kare ba gaskiya, idan baya so ya ansa bashi, kin gane? Ya ce na fi so ni in baki kuɗin ki. Sai na ce ai ni ma bana son bashi gaskiya. Ya ce to gaskiya na guri na basu kare ba, ai ba kuma magana ba, kuma ka kira ni kun ce an gama. Na ce ai shi ya faɗa mini. Sai ya ce to mu bar kaya. Sai na bar kaya, kin gane? Da na bar kaya, kaya yana nan yana nan, mutum gaskiya bai zo ya karɓi kaya ba. Yawa sai na zo na yi tafiya zuwa gida kenan ba. To kin ga tunda na yi tafiya, ai ba za ka ce ka karɓa ki a hannun mijinka ba, komai yana hannunsa. To da na yi tafiya kuma gaskiya na ɗan yi daɗe a gidan kaɗan, kamar na yi wata 2 haka. To shi kuma bai faɗa mun cewa ai kayan nan mutumin nan ya yi waya cewa a bashi ba, kin gane? Ni duk tunanin da nake kaya na nan, har na yi wani wata 2 har na da sai nake tambayin shi, nace a'a, ina kayan nan kuma? A ban faɗa miki ba. Nace a'a, ni baka faɗa mun ba. Yace ai mutumin ya karɓa. Nace to ina kuɗi? Wai ai bai bashi kuɗi ba. To dai haka dai nake ta bibiyan sa, ba a bada kuɗi ba, kin gane? Sai aka zo kuma again wata rana na je kasuwa, sai irin aka sace mun waya, kin gane?
A kasuwa.
A kasuwa. To a lokacin irin ana magana an sace wayan ka, ana kwashi kuɗin ka da waya, sai kuma sai na tsorata. Sai na zo na kira shi a waya, na ce kana ina? Sai ya ce yayin da ke. Na ce to kaji kaji abin da ya faru. Daman da karaman waya ta kenan. Sai na kira shi da karaman waya ta, na ce yanzu da na je kasuwa an ɗauke min babban waya ta. Na ce amma SIM ina da komai yana kai, kawai ka zo ka ATM ina sai kai transfer kuɗi na zuwa account ɗinka. Na ce kar asaran yayi yawa. Sai ce to shi ganin gashi nan zuwa. Sai na ɗau ATM ɗin sai na bashi. Da na bashi sai transfer kuɗin a account ɗin shi, 88,000 ne, kin gane, a lokacin. To da ya transfer account ɗin shi, ai in zai amfani da shi da sai ya gaya mu, kin gane? Kafin a ce to in yi wannan na layi na ya ɗan ɗau lokaci, national ID card ɗina na manta a gida, ba na ce miki na yi tafiya ba? To na manta a gida. To kin ga dole sai da shi za a min, duk inda na je su ce sai da shi. Sai na ce to kafin a samu wanda zai kawo mini, gaskiya kai wajen wata 2 ma layi na suna kasa dai, ina da wata layin da aka sani da shi, sai nake amfani da shi. To ni kuma kin ga ban da hayyaci na da zan ce har in ce kuma da min da kuɗi na ba, tunda kwana baran ga alert ba, bana yin komai ba zan gani ba, tunda kin ga layin da nake ga alert ne. To sai ni ban damu ba, kuɗi na gurin shi ne, ina tunani a sai shi yayi amfani da kuɗin bai gaya min ba. To har dai layi na ya dawo daidai. To sai kanwata take kira na cewa akwai wani biki da za a yi, za a yi anko ne, kaya sosai za a sayi turame. To shi yasa ta kira ni in siyo musu wajen da yawa dai haka kamar turmi 80. Na ce to ba matsala. Ni kuma ina gararan ina da kuɗi na ba. Sai na kira shi na ce wane, na ce kuɗin nan ka bani. Wai na manta faɗa miki, ai na ce na rance kuɗin, na biya haya da shi. Mutum mai gidan kamar yana so ya zo ya ɓata min raina ne, ya tara min mutane.
In ji shi.
Eh, wai kawai sai na biya haya. Sai na ce ai da sai ka gaya min ai. Amma kawai sai ka ara kuma baka gaya mun ba, haka ake? Gashi ni yanzu zan yi amfani da shi, ga wance ta kira ni, gashi za a yi biki, in fitar da anko. Shikenan sai aka yi haka. To akan wannan kuɗin, kin ga ina na wancan kayan da na gaya miki, ni kuma sai buri na ya tashi da wancan na kayan nan da ya ɗauka da wancan. Na ce ni kuma wallahi sai an ban kuɗi na yanzu kuma gaba ɗaya ma na rikice.
Duka.
Eh, na rikice. Na ce kuɗi na gaba ɗaya na lissafi 220,000, na ce ni sai an bani. To kin ga nan kuma dole a za mu samu matsala. Nan muka samu matsala da shi, aka yi ta rigima ni da shi dai gaskiya, dan ba ni ba komai zan je ga mama na ba. Muka yi ta rigima, shi ma gaskiya baya fiye faɗa gidansu matsala. To dai akan nan gaskiya muka yi ta rigima har muka rabu. Kan kin ga kenan yanzu saki na biyu.
Wanda aka yi.
Eh.
Ya yi sakin kenan?
Ya yi saki, mun rabu, amma kuma fa bai ban kuɗin ba.
Me ya ja haka ne?
Bai bani kuɗi na ba dai, amma ya yi saki. Eh, bai bani kuɗi na ba, amma ya yi saki. To daga nan ni kuma kawai sai na ƙura, na ce ni yanzu ya ma ishe ni. Na fita daga sabgan sa, kawai sai na kama sabgogin gabana. To dama ko ni abokin shi da farko shi ya fara kamun shi, shi na fara sani a abokanansa. Sai na kira shi, dama abokin nashi kamar irin ta zo ɗaya da shi, yana da kirki. Sai na kira shi a waya, sai ya ce baya gari, amma in ya dawo zai zo. Sai na ce mishi amma fa emergency ne maganar da nake so mu yi da kai. Sai ya ce ai karki damu, gobe ma ina hanya. Da ya Ya shigo ko sai ya zo ya ce, "Yaya, ga nan na zo, kin san ai na ce miki an canza gida." Sai na kwatanta mishi, nace ba gidan da ka sani ba, ga kaza kaza kaza. Sai da kwatance har na fito, sai na tare shi, sai muka zo, sai nake Yawwa, sai nake karanta mishi, kaji kaji, amma kuma a lokacin ba a gama, ban gama yadda ba, kaji kaji.
Shi abokin.
Shi kuma abokin ya ce wallahi sai a mai da aure. Na ce mishi "Mm-mm." To nan ne abu yayi wari, kin gane, daga ga abokin na nashi, shi kuma abokin nashi ya je samu dan uwansa, dan uwansa ya je ga wannan wansun da ya taba zuwa mana kes har mamansa, kowa ya zo ya ji.
Har dai magana
To fa shine suka ɗunguma suka zo gidanmu. Suka zo gidanmu, aka zo aka ce za a mai da aure. Ni na ce a'a, gaskiya ni ba zan koma ba, ya ishe ni haka nan. Suka dai ta bani haƙuri, gaskiya ban koma ba. Har a yanzu ban koma ba, na haƙura, na ce ni ba zan koma ba. To dai nan ne ƙarshen
Shi wancan aure shida da aka yi kome kenan.
Eh, aure na shida ba.
Na gane.
Gaskiya ke a saki na biyun da gaskiya na ce ba zan kuma komawa ba.
A nan ne aure na shida ya tsaya To sai aure na bakwai, tunda kin ce mana akwai na bakwai, shi kuma ya aka fara, ya kuma ya kasance?
Gaskiya.
To ya aka yi shi kuma?
To jama'a, assalamu alaikum. Sai aure na bakwai. Shi kuma gaskiya da irin shi mun san juna. Kin gane, irin tun da dadewa haka mun san juna. To muna da waya da shi, irin waya waya, har ya nuna min.
Daga wani lokaci? Daga lokacin da auren ki ya mutu?
Aya ba tun ma kafin ya aure gaskiya mun san juna da shi sosai.
An daɗe?
To irin ya dai na ce na so na, kamar ni kuma ban ɗau abin kamar serious ba, kin gane, har na zo na yi wannan auren na shida. Domin dai kai shekara 2 da shi muna waya. To bayan ya samu labarin aure na shidan nan ya mutu, ya ringa bibiya ta shi, amma ba a garin yake ba gaskiya. Ya dinga bibiya ta ta waya dai, waya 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 dai, ba dare ba rana dai ana waya. To har wata rana zan waya ma gidan wata ƙawata nake shiga, amma matan aure ne haka. Ina shiga wata rana tana jin irin hiran mu haka, sai ta fara bani shawara, take cewa to tun da gashi wannan mutumin ya nuna yana son ki, gaskiya ki auren. Sai ce to ni ba auren ba ne ba, ni gaba ɗaya ni tsoro nake ji. Ta ce a'a. To shi sai ya ce mini in dai ma an yi auren, tun da ya gani ina business ina inda nake, ya ce zai iya bari na a gurin, shi kuma yana can inda yake da yan uwansa da iyayensa da kowa da matarsa, can zai iya bari na. Kin gane? Kuma dama kafin ya yi aure ya so ya aure ni, to Allah bai yi ba, sai ya zo ya aure. Ya kai shekara 2 ma da yin aurensa, amma duk da haka bai haƙura ba, da rabon dai za a yi din. To sai dai da ta dinga bani irin shawara haka shawara haka, sai na ce to bara zan gwada magana da mamanmu in gaya mata, dama mamanmu ta san shi. Sai na ce mata, na kira ta a waya, nake cikin jikin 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 ji abin da ke faruwa. Na ce amma ni gaskiya har takura min yanzu ma ya yi yawa, wai zai zo zai zo zai zo zai zo gida zai zo gida, ni ne nake ta dan wannan nashi, ina ce bari ya bari. Sai ta ce to shikenan, in dai da gaske yake ai zaman hakan ba daɗi. Na ce to shikenan, ba matsala. Sai nake faɗa yayata, ita ma sai ta ce to ai ba matsala. Sai na ce mishi to an ce ya zo. To shine sai ya sa rana.
Ta zuwa?
Eh, ta zuwa. Ranar ta zuwa ya ce mini ga ranar da zai taso. To dai irin haka dai na gaskiya akwai ɗan tafiya, bai ma zo garin da nake ba gaskiya sai wajen kusan ƙarfe 8 haka na dare.
Na dare.
Ya zo dai haka dai ya sauka haka da ɗan gaggaisa, ya je kwana inda sai kwana, kin gane. Da safe sai ya zo ya same ni. Ke dai aka ɗora akan inda aka tsaya magana da sauransu, muka je wali wanda za a yi aure, maganan aure da sauransu, kin gane. Aka yi magana da dai ni kuma tsakaninmu abin da zai bani da sauransu duk dai mun yi. Sai ya ce to mu fara zuwa asibiti. Haka muka je asibiti aka yi gwaji da komai. Eh, shi aka yi gwaji. To amma ni kuma Allah ya ban san ko ya faɗa matarsa ko bai faɗa ba.
Shi kuma shi wannan ɗin?
Eh, na bakwai ɗin. Ban sani ba har ga Allah, tunda ni ban san ta ba ma. To amma ita dai ta ɗan san labari na haka. To sai aka zo aka yi komai aka gama, sai aka ɗora aure. Aka ɗora aure, ina ga aka aure kwana ɗaya, biyu, uku. To ko ya gaya abokanansa ne an ɗora aure, tunda na faɗa miki ai garin da nake da garin da yake daban. To bai koma ba fa sai da dama shi ya ce sai an ɗora aure zai koma, kin gane? Sai ya zo ya ci dama kwana 3 zai yi sai ya koma bakin aiki, tunda gaskiya yana aiki.
Haka.
Eh, sosai. A'a, da daddare ko an faɗa mata ne ta kira shi, ni dai ban sani ba. Sai na ga gaba ɗaya ya canza. Ina da mishin magana ma ya ɗoɗɗora rai. To a sai ko matarsa ne ta caza masa, ban sani ba. Na ga ya ci kulle, ya ce shi bai Magana da sauransu, sai na koma cikin ɗaki. Sai na ce, wai me yake faruwa ne? Wai wannan bai shafe ki ba, wannan bai shafe ki ba, ya ce min. Na ce to, na tashi na tafi. Ni ina kallon sa ta window, ya kwana yana ta yin text din shi, bai yi bacci ba. Ni kuma ina kwanciya cikin ɗaki. Da safe kawai sai ya shirya kaya, wai ai shi zai tafi. Sai na ce, ba ka ce sai gobe ba za ka tafi? Yau kwana 2 fa baka yi ukun ba. Wai shi ana kiran shi a gurin aiki. Na ce ta ai Monday ne zaka koma aiki, ba gobe ne Lahadi, Monday zaka koma gun aiki ba. Yace shi zai. To ban sani ba matsalar ne da tsakanin shi da matarsa. Ni dai gaskiya tunanin da nake yi kenan, dan ba wani irin ma mun rabu ma, ba irin wani kaman ana begen juna, ana jin kaman wake dai kawai mun rabu haka da shi. Sai dai nace to ba matsala. Sai na shirya, na tashi, na sa kaya, na sa hijabi, na raka shi. To da na raka shi muka je tasha kenan ba, na raka shi a daidaita ya wuce tasha ne, sai na juyo na dawo gida. Da na gida muna dai waya da shi, muna dai waya da shi, har sun tashi ma ya ce sun tashi, har sai da ma ya ce min gashi nan ya sauka wajen ƙarfe 8 shi ma ina gani, tunda bayan isha ne. Sai ce gashi nan. Kin ga tun daga gashi nan ya saukan nan ba mu sake waya da shi ba sai da safe. Da safe ya kira ni. Dama har ga Allah gaskiya bai bar min wani kuɗi ba, 10,000 ne ya bar mini. Sai ya ce mini idan ya tafi zai tura min kuɗi in sai kayan abinci in zuba.
Lokacin?
Eh, a lokacin. Sai na ce to ba matsala. Sai na ce mishi ba matsala, ai 10,000 ne mutum da ni kaɗai ne zan lallaba da shi kafin dai kar ka damu ka je din. Tunda ya ce kin ga yanzu kuɗin da na zo da shi na kakkashe a wannan harkan bikin. Na ce eh, na sani. Shikenan sai ya tafi. Wallahi ina gaya miki Anta Sama, tun daga wannan maganar da muka yi akan to zan tura miki kuɗin nan, wallahi bai sake kira na a waya ba.
To.
Kawai ma in na kira shi ba zai daga ba, in na kira shi a rejecting.
To ke dai haka kadara ki take kare?
Eh, daga ƙarshe sai ya sa ni a blacklist ma.
To.
Layuka na uku ne duk kuma ya san su. In na canza wannan sai ya saka a blacklist. In na canza kawai na je na siyo wani layi. Ina zuwa ni kuma kin ga ban je da siyo wanda ba rajista ba. Kin sa akwai inda ake saka an mutum sa zaki ga suna. Ko haka ne ya gani ban sani ba. Ina dannawa ya fara ringing kawai ya kashe. Kawai shi ma igin layin aka sa ni a
Me ya ja haka ne?
Blacklist. Ba ta inda zan mishi magana, sai na dawo ta WhatsApp. Sai na yi tunani, na ce bara in dawo ta WhatsApp. Ina dawowa ko ta WhatsApp ya ga blocking ɗina shi ma ta WhatsApp. Ba ta yadda zan yi, ba faɗa ba komai, ban ma sani me ne mishi ba. Kawai na ce to.
Kwana nawa?
Kwana 2.
Kwana 2.
Na ce to yanzu ni miye wannan? Sai na ki gaya kowa, na bar abuna a raina, tunda an yi kawai na an yi taro an yi me, sai ka zo ka faɗa da wanda yake wasu ma ba son ka suke su ga kana yin auren ba. To dai shikenan, tun daga yawan nan blocking ɗina, ba waya ba komai, har aka yi wajen wata 3.
A haka kina?
A haka ina zaune a gidan, ba aike ba waya ba, ban ga kowa ba, ban ga mama na ba ma. Ni dai kawai abin ya ishe ni, sai na kira shi wali na, na gaya masa. Shi ma wali na ya kira sai ya manna mishi irin hello hello kaman bai ji, hello hello bai ji. Ya ce kai wannan gaya manna mini yayi yana ji na fa. To ke dai haka har aka kira wansa, aka tsaya aka yi magana aka yi waye, a sai shi bai gaya musu ba ma a can yayi aure ba gaskiya.
Inda ya faɗa?
Bai faɗa ba, amma matarsa ne kawai ta sani.
Bincike tun da
Eh, kuma an san juna. To shine ma yasa ba a yi wani damuwa da wani bincike ba, sai tun da kin ga ga wani na ma yana da nambobin kowa ƴan uwansa, ya sa spirit din naji. Kawai ya ce gaskiya wani bai faɗa ba ne abin da ya faru. Ya ce to bara za mu kira shi. Kafin kowansa ne masa magana, kawai ina zaune kawai sai ga kiransa. Ni kuma gaskiya rai na ɓaci, sai ban daga kiran ba. Ya ta kira, ya ta kira, ban daga ba. Min message ya ce in daga. Ina dagawa sai na fara ce mishi, muka gaisa, ni ce mishi gaskiya ni na gode da abin da ya mini, ina farin ciki ka zo ka takura min aure ka tafi, haka ake aure, ba ci ba waya ba komai. Na fara da irin maganganu, kawai sai zuciya ya kashe wayarsa. Da ya kashe wayarsa na sai ya ƙara kira na, nace irin bara maka bana haƙuri ba, kashe waya kai mini. Kawai sai nace kaga in abun nan ba zai yi ba, hakura kawai da wannan abun. Haka kika ce? Eh, to na hakura in na sike ki saki biyu.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi? Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ya ce?
Eh, a lokaci ya zo ma bai ishe shi bai min text saki biyu. To ni shine har yau ne ma shi ni da shi. Kawai kin ga wannan auren mu na bakwai da kwana 2 ne.
Wata nawa kuma kika yi?
Wata 3.
Wata 3 baya nan, kwana 2 dai kuka haɗu da shi.
Kwana 2 ba waya ba komai har wata 3. Haka dai aure ya ƙare.
To yanzu an samo na takwas ɗin ko?
Ah.
A'a, to na sani tunda kin ga wannan aure haka shaf shaf da ake buga shi.
A na gura.
A wani kin aure yanzu wani ya zo kenan ba Wani wannan kenan.
Ba yanzu ba.
To ai haka kike faɗi, amma mutum yana da ƙarfin naci yayi.
Haka ne to dai gaskiya yanzu akwai wani dai mai dace, amma ni bai bamu daidaita ba.
Wannan akan Kuna kan daidaita kenan.
Eh.
Ji ma alheri. Man sauraro, ƙarshen labarin bazawara mai duka kenan, sai dai a tara a kuma wani sabon shirin da yardar Allah. Asma'un Kano nake cewa mu ci gaba da hutawa lafiya.